Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP, ya mayar da martani ga Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ake tunanin zai haɗa kai da shi. Jama'a, barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Group. Kar ku manta ku danna subscribe. Ga cikakkun labaran. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP, Peter Obi, ya samu damar tanka Rabi'u Musa Kwankwaso, mai neman mulki a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. A wata hira da aka yi da Peter Obi a gidan talabijin na Arise TV, an yi masa magana game da kalaman da aka ji daga bakin Rabi'u Musa Kwankwaso, inda Kwankwaso ya fito yana cewa mutanen Arewa ba za su zaɓi Peter Obi ba, don haka ya neme shi da su haɗa kai tare a zaɓen 2023 domin kayar da APC da PDP. Da Peter Obi yake mai da martani cewa irin kalaman da suka fito daga bakin Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa ake fama da talauci. Da jaridar Premium Times ta bibiyi hirar, ta ce Obi ya ƙalubalanci mutane da su nuna masa inda ake sayar da kayan abinci da arha saboda mutumin Arewa ne ke mulki. A amsar da ya ba da, ɗan takarar jam'iyyar LP ya yi kira ga mutane da su fuskanci matsalolin ƙasar nan, su guji nuna ƙabilanci ko saɓanin addini wajen zaɓe. An ji ɗan siyasar yana cewa komai ya taɓarɓare a halin yanzu, don haka yake buƙatar mutane da su zaɓe shi domin kawo gyara, banda la'akari da yankin da ya fito. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.